Fari.
حرف الجيم.
Harafin jim.
جميع شؤون الخلق من شأن فيلقي، فعيني وكالكالي وطلسي ولقلقي، قلامي ونقسي قد خدمت لذكره، بذكر رسول الله آل وعتقي. جليل جميل خلقه ذكر ربه، بشير نذير رب صدق مصدق. خليلا يا مرابي على هدرة السلاء، أباد لبانات الفؤاد الممزق. ألا ليت شيري كيف آدي عنده، فإن له عندي لا هذا موثقي. حلفت له بالذات إني أحبه ودادا صفيا فولاذي ومودكي. فإنك مهراب الوجود ووجهها، وإنك باب الوصل للمتحقق، وإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى القرن فيلكي. مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر محدث مهجوكي. وربي يحق الحق يبطل ضده، ولو سعى نور الحق آل تزندقي. فقد جد في تحقيق دعوى وجوده، ولكن ربي غالب كل فيلك. فهو زبد قد زهزه الله كيده، وتبقى منافع الخلائق ترتقي. وإن قريشا كذبوا وهاربوا، فمزق سيف الحق آل تفسقي. أباد جموعا كذبوا وهاربوا، أفاد علوم الحق كل مصدق. قلوه وآذوه أتوا، فلم يزل برفق ولين مرشدا كل موبق. فيا رب فاسلك بي صراط محمد، ويا رب فانصرني على كل مبرك. ويا رب حققني وبنصر قلوبنا وصابي وآبابي وكل موفق، بجاه نبي الحق ثم صحابه عليه صلاة دائما تفتقي.
Na'am.
حرف الجيم.
Harafin jim, Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faida.
آمين. جميع شؤون الخلق.
Dukkanin sha'anoni na halitta baki ɗaya, kaka sha'anonin halittar Allah.
من شأن فيلقي.
Yana daga sha'anin wannan babban mutum mai girman daraja.
صلى الله عليه وسلم.
Shine Annabi Muhammadu alfailaku, الرجل العظيم، الرجل الأصيل، الرجل الأثيل, shine Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
To duk wani sha'anin halitta A to Z ba'ari ne daga sha'aninsa ɗaya tak. Komai da komai yana wajen manzon Allah. Na'am.
فعيني.
Shehu ya ce idaniyata. Da ƙirjina.
وكالكالي. وطرسي.
Da takadduna.
ولقلقي.
Da kuma kwaɗon harshe nawa.
كلامي.
Alƙaluma na.
ونقسي.
Da tawaduna.
قد خدمت لذكره.
Duk abubuwan nan da na ambata na hidimtar da su da sababin ambatan manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. بذكر رسول الله أعلو.
Ni in ina ɗaukaka, ɗaukaka ta zahiri.
وأرتقي.
Ina ɗaukaka kuma ta baɗini ta halara Allah, duk bi zikiri Rasulillahi, da sababin ambatan manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. جليل.
Mai girma ne shi.
جميل.
Kyakkyawa ne.
خلقه ذكر ربه.
Ɗabi'arsa kuwa ambatan Ubangijinsa kawai. Hulkuhu zikiru rabbihi. Hulkuhu mubtada, zikiru rabbihi labarin mubtada. In ka so ka ce hulkuhu zikiru rabbihi, ambatan Ubangijinsa, ma'ana abin da Allah ya ambata a cikinsa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ko ka ce hulkuhu tadarsa ɗabi'arsa zikiru rabbihi alqur'ani. Kana khuluquhu alqur'an ko?
بشير.
Shi mai bishara ne da alkhairi da aljanna ga masu bin Allah.
نذير.
Mai gargaɗi ne kuma da wuta ga masu saɓan Allah.
رب صدق مصدق.
Ma'abocin gaskiya ne alaihisa, shi ne ma gaskiyar, abin kuma gaskatawa.
خليلي مرادي.
Ya ku abokaina guda biyu, hankalina da raina, ku shuɗe Da ni, ku shuɗe da ni.
على حضرة السناء.
A bisa hadaran nan ta yabo, ita ce hadaran manzo Allah, ko ku shuɗa da ni zuwa hadara ta biyu, ita ce dai hadaran ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم. أقضي لبانات الفؤاد الممزق.
Idan na je wannan hadara ko ina biyan wato buƙatun zuciyata wacce take abin kyakkecewa da sababin soyayya mai halarar, shine Annabi Muhammadu.
صلى الله عليه.
Na'am, ku saurara.
ألا ليت شعري كيف أهدي عنده.
Ina ma dai sani na wayaya alkawari na ne wajen manzon Allah. Kai koya alkawarin? Shehu kuna da alkawari da annabi ne?
فإن له عندي
Sai ya ce haƙiƙa tabbas wallahi a wajena a wajen akwai alkawari mai ƙarfi, mai ƙarfi sosai tsakanina da manzon Allah.
لأحد موثقي. خلفت له بالذات.
Na yi rantsuwa lahu saboda manzon Allah, amma da na yi rantsuwa bi zati da zatin Allah.
إني
Abin da na rantse masa kuwa da zatin Allah, hakika ni in ya wallahi ina son manzon Allah.
أحبه صلى الله عليه وسلم.
Mu ma muna son sa, wallahi muna son annabi.
ودادا صفيا
Soyayya fa tsarkakakka.
فهو نهجي.
Shi tafarki na kenan soyayyen manzo Allah na haju wajen takawa a yi tafiya a fili ma. Wa maudike kuma shine na haji su tafiyar ta aƙida, matafiyata ta aƙida ta soyayya annabi. Wa maudiki mataka kuma na titin tafiya na takawa ta dai soyayyen manzo Allah ne.
فإنك مهراب الوجود.
Hakika kai ya Rasulallahi kai ne mihrabi na halittar Allah, kai ne kuma fuskan nan tata.
ووجهها. وإنك باب الوصل.
Babul wasali, hakika ya Rasulallahi kai wato kai ne mihrabin wajen kallo kamar nan, kuma kai ne fuskar, kai ne naziru, kai ne manzuru. Yawwa.
للمتحقق.
Kai ne wato ainihin mihrabul wujud wa wajhuha, innaka babul wasali, kai ne ƙofar saduwa kuma da Allah, lil mutahaqqiqi ga wannan da ya haƙaƙar da Allah.
وإنك ختم الأنبياء.
Anbiya'i, haƙiƙa ya Rasulullahi kai cikamaki ne na annabawa.
فلا يرى نبي بعيد المصطفى القرم.
Babu ana ganin wani annabi bayan abun aikowa Annabi Muhammadu wanda yake alƙarmu sadauki failaku mai girman daraja, wato babban mutum mai daraja bayan annabi babu wani annabi.
فإليك.
Shi khatamun nabiyina wal mursalina ne, la nabiyya ba'dahu abadan.
صلى الله عليه
Daga hususiyar sama kenan a wannan al'umma ba wahayi, in kaɗa alwahayu kakab duk al'umman nan shi kaɗai ne mai wahayi. Hususiya ce, shi kaɗai ne annabi, shi kaɗai ne manzo, bayansa ba wani.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am,
مسيلمة الكذاب
na'am. Shi ko shi Musailamatu bin Musailamatul Yamani mutumin Yaman ne.
حاول كونه
Hawala ya yi ƙoƙarin kasancewarsa sharikan lahu, zama abokin tarayya ga manzon Allah a cikin lamarin annabta.
في الأمر محض تمشدك.
Ta mashduki ya yi cika baki, mahaza tsantsan cika baki na ƙarya da da'awa kaziba, ya ce shi ma annabi ne. Shi ya dage ga Allah ya aiko manzon Allah a Maka, shi kuma yana can a Yaman yana cewa shi dai manzo ne, shi bai yadda ba shi manzo ne. Ya matsa sosai, ya yi cika baki, ya yi ƙarya saboda hasada kawai. Na'am.
وربي حق الحق.
Ai an jima abubuwan da ya ta faruwa, har ma yana sa da yake yana sa yaransa suna zuwa Maka, suna jin duk abin da aka yi saukarwa daga manzon Allah. In sun ji sai su je su kai masa rahoto, sai shi ma ya je ya ƙago ya ƙira ya ce shi ma an saukar masa da irin wannan. Haka kullum yake yi, sai ya ce shi ma an saukar masa. Ya matsa sosai. Wata rana ya turo aka zo da tarihi Muntakhabatul Arabi, sun tare abubuwan da yawa. Za ka ji ana an farfaɗe abubuwan da suka ya ta yi.
Amma an ce wata rana yaransa suka je suka kai labari an saukarwa da manzo Allah suratul fili. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tarlil wa arsala alaihim tayran bil maqul. Sai ya ji, sai ya shiga ya kulla kansa, ya yi ta zane-zane, aka gama can da gari ya waye sai ya fito sai ya ce shi ma an saukan masa fa da suratul fili, mancewa ya bai faɗa ba. Shi ne ya fito da suratul filin tasa. Shi ne a ciki yake cewa wai aya farko alfilu malfil wa ma adraka malfil zailuha dawil laha janabun wa uzunun habil lil. Wai shi ma in hasada ba zuciya ta gamu da hasada ta gamu da wahala. Wane kai da zancen Allah? Na'am. Isa Shehu ya ce wato tamashdaka mahadat ya yi tamashdiki, cika baki da ƙarya, tsantsan cika baki. To shine duk wanda ya ji cewar yana da'awar annabta, tunda a lokacin an samu masu da'awar annabta da yawa, wannan ya ce shi annabi ne. To akwai wata mata mai kuɗi, boka ce, ana ce mata Sijjahu, ta kai ko'ina, ita ma sai ta yi da'awar annabta, ta ce ta annabiya ce, tana da mutane da yawa mabiyanta, yaran annabiya. To shi kuma sai ya rasa yadda zai yi, ta fi shi jama'a. Saboda haka sai mata sihiri, ya juya mata da hankali, sai ya aika yana son ta kawai. Sai ta ji slob ya kama ta, banda shi ba wanda take so, sai ya aure ta. Da ya aure ta ya ce to sai ya zauna a kafa sharaɗi, ko ke ki zama ko ki ban mun annabta ko a san yadda za a yi, sai ki zaɓi ɗaya. To tunda ya aure ta ya fi ƙarfinta, sai ta ban masa, ta ce to ta janye, ta ban masa annabta. Ka ji annabtar da ake janyewa, shi ne ta janye ta ban masa, ya sihirce ta. Duk wanda zai ci haka ya dinga yi.
وربي يحق الحق.
Ubangiji na Allah ina cancantar da gaskiya.
يبطل ضده.
Shi ne ya cancantar ya ba da nasara ga manzancin manzan Allah, domin shi ne gaskiya. Yubdulu riddahu, yana ɓata kishiyan gaskiya, shi ne annabtar Musailamatu.
ولو ساء نور الحق.
Ko da ahalu ta zandiki ko ahalin zindiƙanci sun ɓata hasken nan na gaskiya.
فقد جد في تحقيق دعواه جوده.
Hakika shi Musailamatu ya yi ƙoƙari cikin tabbatar da da'awarsa ta ƙarya iya ƙoƙarinsa.
ولكن ربي
Sai dai hakika cewa Ubangiji na Allah mai ba da rinjaye ne ga dukkanin babban mutum mai girma mai daraja, shine Annabi Muhammadu
غالب كل فيلي. صلى الله عليه وسلم. فهو زبد.
Shi ko wato Musailamatu zabadun kumfa ne, kumfar banza ne, bai da wata fa'ida. Ana neman ruwa, mai za a yi da kumfa?
Wow.
Kumfa ne, ce banza, biredi kawai, ba komai ba ne shi. Haƙƙar zaza Allahu kai da hu, haƙiƙa Ubangiji Allah ya ɓata kaidinsa.
وتبقى منافع الخلائق ترتقي.
Abubuwan amfani na halitta tauka ta dinga wanzuwa, tartaƙi tana ta ɗaukaka, tana ta ci gaba daga ainihin manzancin Annabi Muhammadu.
وإن قريشا
Hakika Ƙuraishawa sun sare su fatar da manzo Allah.
كذبوه. وقاتلوه.
Kuma sun yaƙe shi.
ومزق سيف الحق.
Takobin nan na gaskiya na Allah mazzaka sai ya kyakketa.
أهل تفسق.
Halin fasikanci duk ya kyakkece su.
أباد جموعا كذبوه.
Hakika manzon Allah ya halakar da taro ta tarkiyar kafirai da suka sarrafantar da shi.
وحاربوا.
Suka kuma yaƙe shi.
أفاد علوم الحق كل مصدق.
Ya fa'idantar da ilimai na gaskiya ga dukkanin mai gazgatawa, sai aka samu fituhatu da anwaru da azwaƙu.
قلوه.
Sun ƙi manzon Allah.
وآذوه.
Sun cuce shi.
عتوا.
Ba don komai ba, kawai don kangara.
فلم يزل برفق.
Amma shi bai gushe ba da tausasawa gare su.
ولين.
Da tausasawa dai.
مرشدا كل موبق.
Yana shiryar da dukkanin halakakke, yana dawowa hanya.
الله أكبر. فيا ربي.
Shehu ya ce, ya Ubangiji Allah.
فاسلك بي صراط محمد.
Zura da ni tafarkin nan na Annabi Muhammadu.
ويا ربي.
Ya Ubangiji Allah.
فانصرني.
Taimake ni.
على كل مبرك.
A bisa dukkanin makiyi mai kwafa, mai walƙiya. Wanda ke hararo ka yi walƙiya, ya yi kwafa. Ka san ba magana. Wanda ya ganka ya tsarare ka yi maka. Ka san wannan in ba kiyayewar Ubangiji ba sai Allah. Saboda haka wanda da yake so Allah ya tsare shi, wannan istimalin wannan baitin an riƙa, saboda makiya ga suna mahasada. Baka ci ba, baka sha wa mutum ba, kawai kai ne kawai ya ji kai ne baka yi man ba, kamar shi ya yi ka. Bala'in da ake ciki kenan. Kuma duk sharrin hasada ce. Muburiki, shi muburiki ya fi gashinmu, ya fi aduwu, ya fi hibbu, ya fi makiru. In an kai makiyi ya kai maka muburiku, to an kai ƙarshe. Sai dai wanda ya fi shi kawai sai mahasadi. Daga nan ne kawai ake fadawa kogin hasada. Shi ko shi ne kat. Kaga mutum wato babu wani abin da zai ce, kawai buri yake ma ina ma shi ne kai. Yan kuɗin da kake juyawa a kwari, ina ma yana da kamar sai, amma kuma kamar ya make kamar ka rasa abin da kai masa. In ma alheri kai masa, shi daɗa ƙinka yake. Ka san shi maƙiyi sai kai masa alheri. Allah ma ya gaya mana, fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa. To shi wannan maƙiyi ne, maƙiyi ne, sai alheri ya biyar da shi. Maƙiyin da ta iya yiwuwa akwai abin da ya gani ko kai kai masa, ko akwai abin da ya ji, ko wani abu da ya ƙiyayya mai sababi. To wannan kana ɗan miƙa masa da ma yana cikin wata matsala, ko ka ji ya faɗa wani garari, ka taimaka masa, ko ka ji maƙiyinka da kawai yake ƙinka saboda wani abu da ya faru kai kai masa, ko baka sani ba, ya matarsa ta haihu, ba shi da yadda zai yi, ko kunun kanwar da zai mata bai da shi, kai maza ka aika ma da dokeken rago da 100,000. Khalifa ya ce an sallame shi. Shiryawa za a yi. Ba wannan komai zai kawar. Zai je yana ma kuka. Ce wallahi tallahi tsakanina da wani ashe akwai soyayya. Wallahi rashin sani ne. Ashe masoyina ne. Ta shige. Wannan ƙiyayyar san Allah ya ce zai zama kamar babban masoyi badaɗi in alheri na giftawa. To wannan maƙiyi ne. Shi ne kyauta da alheri suke juya shi. Kuma in ka yi masa sai Allah ya ji daɗi, kai ma ya daɗa buɗa maka. Amma mahasadi, mahasadi baka cimar ba, baka sha masa ba. Kuma in za a tambaye shi lillahi wa rasulihi, ya san kai mai kirki ne. Kuma ya san kai buri yake ina ma shi ne kai. Amma kuma gashi nan kamar ya hura maka wuta. Ko mai kai ba daidai ba ne. Yayin da ka wayi gari kai da wani ba abin da kai yake zama daidai, to hasada ne. Banda manzon Allah ba mai daidai. Annabi ne komai nasa daidai ne. Amma in ba annabi ba, kowane ne zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. To idan kaga an ɗauke ka kai ka zama komai naka ba daidai ba, ko kai daidai ko ba kai daidai ba, hasada ce.
Idan kuma kaga an ce an ɗauke ka komai naka daidai ne, ya yi daidai, wannan kuma ƙarya ne da shishigi.
الله أكبر.
Gundarin magana kenan. Shi sa Maulanmu Shehu radiyallahu anhu yake gaya wa manzon Allah, ya ce tsaruwa daga kasan kai sakaci kawai kasan mutuwa ce kawai. To kai ko gudun neman rai. Ta wata rana da kura ta biyo tawaganmu a wata kasuwa, gudu irin tulunan nan na randuna nan tulu, kasan kasuwar ƙauye kawai za ka samu nan tulu, nan tulu, nan tulu wajen zuwa gate ɗin can. Da wani daga cikinmu ya ƙetare tulunan nan, sai da Allah ya ƙetarar da mu muka shigo mota muna tafiya, ce kai wallahi ban san na iya tsalle irin wannan. To wannan tsallen malam na neman rai. To saboda haka wannan baitin yan uwa, wannan baitin ana isti'imalinsa. Mutum mu masu rubutu ana rubuta shi, ana sha, ana yin wanka da shi. Akwai masu abu da ake haɗa ake yin turare da shi. Ya rabbi fasluk, Fa ya rabbi fasluk bi sirata Muhammadin wa ya rabbi fansurni ala kulli mubrik.
صراط محمد. ورب فانصرني
Kuma ana karanta shi. Mutum yana karanta shi kafa 17 da safe da yamma. To da albarkacin annabi Allah zai zubunci gyara zuciyarka kuma ya daɗa cusa maka bi da'ar Allah da ta manzo. Kuma duk wani maki, duk wani mugu ta bagware karyansa, a lizumci wannan. Ya rabbi fasluk bi sirada Muhammadin wa ya rabbi fansurni ala kulli mubriki.
صراط فانصرني على كل مبرك.
Yara ma ana yi musu su sha, a rubuta musu su sha, ba su suna tashi kan tafarkin annabi.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma duk makiyin da zai so ya ga yaranka sun ɓalɓalce, sai Allah ya tsare maka su. Yaranka su zama nutsatsu, su zama masu bin Allah, su zama masu biyayya gare ka ga iyaye.
الله.
To wannan shine abin da su makiya ba sa so. Saboda haka dole mu tsaya mu ta addu'a. Maulana Shehu yakan ce da yawa shehunai Afirka sun yi sakaci wajen addu'a ga 'ya'yansu. To mu mu tsaya mu ta koyi da Shehu ya ta addu'a. Allah ya kare 'ya'ya da masoya, Allah ya tsare, Allah ya kange. Kuma Allah ya tsare mu, Allah ya jiƙa mu da falalarsa.
آمين.
Ka ji ka mayama shi ma kansa ka laluba ba ko mamma aljihunka makaro ne. Allah ka kiyaye mu. Wata babban matsala ce. Eh, Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
ويا رب حققني
Ya Ubangiji Allah ka tabbatar da ni, ka ganar da zukatanmu, ni da sahabbaina da masoyana inda duk suke, Allah ya ganar da mu hanyar gaskiya.
وبنصر قلوبنا وصحبي وأحبابي وكل موفق
Da dukkanin wanda aka yi wa taufiki ya samu son Allah da manzo Allah, Allah ka yi masa haka.
آمين. بجاه نبي
Allah kai mana muwafaka. Albarkacin annabin gaskiya, albarkacin sahabbansa, salati ya tabbata gare shi tutur.
ثم صحابه عليه صلاة دائما لم تفتك.
Tufattaki da babu ana yana ta salatin te ta miƙuwa babu yankewa gare shi da alayensa da sahabbansa radiyallahu anhum.
حرف الدال. دعاني يميس الماء وليلى وقللا تذكر ربات القدر المزلا لذكر الذي من ذكره تيب قبله على آدم إذ كان فرعا محصلا. لذكر الذي لم يذكر الحق غيره مدى الدار والأيام خير من أرسلا. لذكر الذي تعرف عادي حزة لدى ذكره والقلب صار مقتلا. لذكر الذي طاب الجنان بنشره ومنه ضياء البدر بدرا مكملا. فلولا هنات في ليادا فإنه لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا. ولولاه لا أرضى حياتي بلحظة فحي بغير المصطفى البدر أهملا. ومن بصفات المصطفى عال كله حياة وموتا نال إذا مبجلا. مآثر خير الخلق غير محصر فقل فيه ما قد شئت عبدا مفضلا.
فيا رب فاجعلني لديه مقربا وصابي وآبابي ومن كان مرسلا، وتجعلنا للمتقين أئمة إلى أبد الآباد سيبا مرسلا، ولين صخور الماردين وهدها وقوي يقين المقتفين ذوي العلا، وأغن فقير المنتمين لحزبنا ونجي جميع المؤمنين من ابتلى. تركيهم يا رب بالشكر دائما فإنك ملجأ العاجزين مجللا. أيا رب يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا معملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليم على أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا.
Na'am.
حرف الدال.
Shehu ya ce,
دعاني من سلمى.
Rabu da ni ya kai abokin magana ta, min Salma, daga barin ambatan Salma.
وليلى.
Da budurwa da ake ce mata Laila, ka rabu da ni, ba na son wannan magana.
وقللا.
Kai ma ina baka shawara ka karanta.
تذكر ربات الغدائر مسجلة.
Ambatan ma'abota shuku busjalan baki ɗaya ma barzancen su. Kyawawan mata masu shukuɗi da gashi da yawa. Wannan da masu jahiliya suke ta yabansu ko? Masu gashi da yawa. Irin wanda Imrul Kais yake cewa talillal mabara fil musalla wa mursali. Wai budurwa ce dan tsananin yawan gashi. Idan aka soka kibiya a cikin gashin kanta sai kibiyar ta ɓace. Ko da an mata kitso in aka soka sai gashin ya ɓatar da kibiyar. In ta warware kitson ta sauke gashin, in aka soka don yawan gashin sai ta a yi mata shuku gashi haka kuma ragowar ya zubo ya cike bayanta. Wannan kyakkyawa kai ma daina ambato mace da ita. Salma da Laila 'yan mata ne, ka rabu da su, kuma yanzu ba su suka damu mutane ba. In ce Salma ka santa, ita ma Lailar ka santa, ta jalli take.
Shehu.
A kanta ne Salma da Laila yanzu musiba da bala'i take ta afkawa bayi. Naira ce. Yanzu baka ji ba, shekaran jiya nan mun ji wani yaro ya je ya ƙwaƙule idon wani yaro, wai zai je a yi masa laƙani. Bokanya mace ta je ya kawo mata idon ɗan adam.
Na ɓacewa.
Zai a yi masa sirrin ɓacewa. Da in ya ɓace ya dinga sata kuɗaɗen mutane ba a ganin sa. Laila ce. Can kuma a Ilori na ji wata maila ta bayyana, ita kuma ubansu ne ya mutu. Boka ya ce su je su ɗauko gawar a kabari su kawo, za a yi musu sirrin kuɗi. Suka je suka haƙo babansu an kai shi kabari, suka ɗauko shi suka kai wa boka. Za a yi musu sirrin samun Laila. Allah ka kiyaye. To in ba a samu Annabi Muhammadu ba, to komai sai ta yi ta jajalli naira a kansa. Shi ake cewa a narke a cikin manzon Allah, a ƙare a cikin manzon Allah, a siɗe a cikin manzon Allah. Ta zama ba abin da za ka gani sai shi, ba abin da za ka ji sai shi, ba abin da za ka shafa sai shi. In aka samu haka to an haye. Hakan ko ba za ta samu ba sai an riƙe su Shehu. In ko mutum bai samu haka ba, duk inda ya juya naira yake gani. Wani ma ya saki matarsa saki uku, cewar yana bacci ya yi mafarki ya yi kuɗi, yana ta miliyoyin kuɗi yana ta rarrabawa. Sai ta ga lokacin tafiyarsa wajen ƙodagonsa ya yi bai tashi ba, ta tashe shi ya tashi saboda kai ya makara. Yana farka ya farka yana faɗa, ya ina cikin harka arziki na. Sai ya sake ta saki uku. Ba nan garin ba ne. To kaga wannan duniyar in ba an yadda magabata suka yi mata ba, wallahi sai ta kunyata mutum, ta zubar da mutuncin mutum, ta lalatar da shi.
Sa riga buzu-buzu kana yawo ana ganin ka amma ba mutunci, to ka kutsa mata, sai ka riƙe annabi kawai. Saboda haka Shehu ya ce da aniya min Salma wa Laila, don kakka tafi zancen budurwa. In budurwa an kaso ta kaure ta ma kawai sunna annabi ne. Amma wannan shauƙin da ake ta yi na budurwan nan na duniyan nan, to sai an nisance ta, sai an kauce an riƙe annabi. Allah ka ba mu dacewa. Na'am.
لذكر الذي
Saboda ambaton wannan da tiba qablahu aka karɓi tuba ala adamin a bisa Annabi Adamu tun gabaninsa.
من ذكره تيب قبله إذ كان فرعا
Yayin da ya kasance reshe ne na Annabi Adamu, dan jikan jikan Annabi Adamu ne a zahiri shi Annabi Muhammadu.
مؤصلا.
Amma abin kafa asalin Adamu shine asalin asali na Annabi Adamu. Shi kaɗai ne da hususiyar haka. Ba wanda yake a farko a ƙarshe da halitta sai manzan Allah. Ba wanda yake shine asali kuma gashi a reshe sai manzon Allah. Na'am.
لذكر الذي
Da sababin ambaton wannan da
لم يذكر الحق غيره.
waninsa bai ambaci Ubangiji Allah kamar sa ba, ba wanda ya ambaci Allah. Duk bautan mai bauta ba wanda ya ambaci Allah kamar manzon Allah. Lam yazkur al-haqa gairuhu gairuhu, ko kuma lam yazkur al-haqqu gairahu, Allah bai ambaci wani kamar sa ba. Awwalu zakirin ne a wannan mafa'uli, awwalu mazkurin ne a fa'ili.
نعم.
Shi annabi Muhammad shi ne farkon wanda ya fara ambatan Allah, shi ne farkon wanda Allah ya fara ambato. Awwalu zakirin wa awwalu mazkurin.
هو
Na'am.
مدى الدهر والأيام
Mutuƙar zamani, mutuƙar zamani kuma mutuƙar kwanuka.
خير من أرسل.
Shine fiyayyen wannan aka aiko zuwa bayi sallallahu alaihi wasallama.
لذكر الذي
Da sababin an kabar waɗancan duka duniyar da matan, saboda ambaton wannan da izzatun ɗimuwa take bujiro wa zuciyata.
تعرف عادي هزة لدى ذكره
Zikirhi nan ga ambatansa.
والقلب صار مقتلا.
Muƙattala zuciya nawa yake zamantowa abin kashewa da sababin ambatansa.
لذكر الذي
Ka rabu da ambatan Laila da ainihin bar duniya da sababin ambatan wannan da jinanu bi nashrihi aljanna tu suke yin daɗi da ƙamshi da sababin tashin ƙamshin jikinsa.
طاب الجنان بنشره. ومنه ضياء البدر
Badari daga gare shi ne hasken nan na wata yake.
بدرا مكملا
Wata kuwa mukammalan abin cikawa duka da hasken manzon Allah ne.
فلولاه
Ba dan manzo ba ila ya dan da ba za ka samu abin haihuwa ba ɗaya shine muƙamu laulaka.
لا تلفي ليادا.
Walaulaka ladamat fi gaibi al ashiya'u. Walaulaka lakana al kullu fi adami da kowa ya zama babu. To layadu abin haihuwa al maulud na kowane jinsin halitta ba mutum kaɗai ba, ba don manzo Allah ba babu abin haihuwa ko ɗaya. Na'am.
فإنه
Haƙiƙa shi manzo Allah wallahi shi iri ne na wannan kasantattu.
لبذرة هذا الكون إذ كان مرسلا
Yayin da ya kuma kasance abin aikowa daga hadara Allah.
ولولاه لا أرضى حياتي
Hayati Shehu ya ce ba don manzo ba Muhammadu da babu ina yarda da rayuwata.
بلحظة
Da dai da ƙiftawar ido ba zan taɓa yarda da rayuwata ba.
فحي بغير المصطفى البدر أهملا.
Domin rayuwa ba tare da Mustapha ba abin zaɓin Allah wanda yake wata abin yassacewa ce, duk rayuwar da ba annabi ta banza ce, ba rayuwa ba ce. Shi sa ce wanda ya samu soyayya annabi ya samu rayuwa da babu mutuwa har abada. Wanda bai samu son annabi ba kuma matacce ne mutuwa ta har abada, ko da ana ganinsa a cikin jimlar rayayyu, fa innahu mayyitun.
ومن بصفات المصطفى آل كله
Wannan da ala kullahu ya juyar da dukkaninsa da sifofin nan na abin zaɓin Allah.
حياة
Nala izzan, ya samu buwaya da girma, hayatan, a halin rayuwarsa, kai wa mautan, ko ma ya mutu, inda annabi ne ka riƙe sifofinsa, kana ta ambatansu, kana jin daɗinsu, ko kuma ka ɗauki sifati nasa da ɗaba'i'u da akhlaqu nasa kana ta ɗanfarawa kana gwadawa, to duk bawan da ya sami yin haka ya samu wato buwaya da girma a halin rayuwarsa ko a halin mutuwarsa.
وموتا.
Hayatan kuma abin girmamawa.
مبجلة. فآثر خير الخلق.
Shehu ya ce darajoji na fiyayyen halittar Allah
مآثر خير الخلق غير محصر.
ba ababen takaitawa ba ne.
فقل فيه ما قد شئت عبدا
Ka faɗi duk abin da ka so cikin manzon Allah na darajoji, shi bawa ne abin fifitawa.
مفضلا.
Ma'ana dai ka ce masa bawan Allah, to duk abin da za ka faɗa na daraja ka faɗa. Ina ganin shi darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanin su ma da gane su sai waɗanda Allah ya zaɓa. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya keɓance shi da abubuwa da yawa fal da yawa, kuma waɗanda suke sanin hakan tun farkon halitta cikin wannan al'umma da farkon al'umma har zuwa ƙarshe, darajojin annabi sanannu ne. Saboda haka da yawa za ka ji an samu wasu fanɗararru suna ganin cewa don me za a ce wa annabi kaza, ko don me za a ce manzon Allah ana kai shi inda bai kai ba. Ina ne bai kai ba? In dai ka ce wa annabi Abdullahi shikenan ka gama. Imamul Busiri ba ce da ama da athun nasara wa kun bi ma shi ta madahan fihi wa hatakimi.
حكيم.
Maulan Shehu mai ya ce idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi ta la tatashil idra la tatashil kufra. To Allah ya keɓanci annabi da abubuwa daban-daban daban-daban, kuma Allah ya faɗa ko? Amma mun yi magana cewa Allah ya keɓance shi a shari'a. In ka ji abubuwan da ake keɓance shi a shari'a, shi kaɗai babu mai wannan sai shi. Ka san mafificin duk halittar Allah ne. Kuma in kana da hankali kana da rabo, ko kafiri ne kai ba za ka musa wannan ba. Amma har a samu wasu musulmin ƙarya ana nema a ce abin kaza na manzon Allah ba haka ba ne, to ya yake? Allah ya keɓance shi a shari'a da abubuwa da yawa. Idan ka koma aya da Allah ya ce turji man tasha'u ɗin nan wato yi ilai, ba an ba shi dama ba rabon kwana ba. Matansa kawai zai zaɓi wacce ya so ta zo gunsa ta kwana, ko ya je gunta ya kwana. Ko ke kina tunanin can zai je gunki, yana da dama ba sai ya saurare ki ba. An ba shi dama ya yi aure ba sadaki, ba waliyi, ba shaidu, shi shi kaɗai ya ba kansa ya karɓa, ya zama shaida, ya zama waliyi, waliyinsa waliyin matar.
Na'am shehu. Na'am. Annabi Muhammadu.
Wa aka ba haka ba?
Babu.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma wani ya ce ba haka ba. Subhanallahi. To kai subhanallahi. Hai, wa iyazu billahi.
سبحان
Ba a san annabi ba ne.
الله.
Dama ba a da saninsa. Komai da komai nasa ne. Ko da wafati ya zo sa aka yi zaɓa, in yana son tafiya ya tafi, in baya so ya zamansa. Kuma da ya zaɓi zaman zai zauna.
الله أكبر.
Kuma ba son duniya ba ne, ba son zaman duniya ba ne, kawai abin da ya zaɓa ne daidai gurin Allah. Abin da annabi ya ce shi shine ɗa'ar Allah.
الله أكبر.
To littattafai duka sun kawo abubuwan da Allah ya keɓanci manzon Allah da su. Ko da yake an mai da karatuttukan lokal, mu je mu durƙusa gaban malam a karanta, a ja, a fassara, a ce an keɓanci annabi da kaza, an keɓanci annabi da kaza, a karanta, a biya, a fassara. Kawai kuma a waye gari wani ya ce wai annabi ba za a keɓance shi da wani abu ba, dan Allah, dan annabi.
Rashin imani ne kawai.
Wannan ayya sai dai kawai la'am na jahannama ce take aiki. Saboda haka komai ka ji an ce na annabi ne, in dai daraja ce, ko ka ga ruwaya ka ga nassi ka yarda.
In baka ga nassi ba, baka ga wata ruwaya ba, in dai abin ɗaukakar daraja annabi ne ka yarda kawai, shine imani. Allah ya ƙara annabi daraja, kuma Allah ya ƙara mana imani. Na'am. Saboda haka shi abdan bawa ne, amma mufaddalan abun fifitawa, ba wani mafificin halitta kamar manzon Allah.
مفضلا. صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
فيا ربي
Shehu ya ce, ya Ubangiji Allah, muƙarraban ka sanya ni Allah ka ƙarfafa imanin nan na masu kwaikwayo, masu bibiya gare mu.
فاجعلني لديه مقربا ذوي العلاء.
Ma abota ɗaukaka su ne alul fairatu tijaniyati. Allah ka ƙarfafa imanin mu.
آمين.
Allah ka ƙara mana imani.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ka hana mu waige da giggiwa.
آمين.
Allah ka tsare mu biye-biye, ka bar mu, ka bar mu da annabi.
آمين. صلى الله عليه وسلم. وأغن فقير المنتمين لحزبنا.
Allah ka wadata talaka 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 majibinta ga jama'unmu da inda suke alal fairata, Allah ka wadata su.
آمين.
Ba sata, ba damfara, ba 419, Allah ka ba kowa abun buƙata, abun kashewa.
آمين.
Allah ka wadata kowa.
آمين.
Wanda gidansa yake ƙuntatacce, Allah ka buɗa masa.
آمين.
Wanda ba shi da gida ka ba shi.
آمين.
Ka ba kowa abin da zai ji daɗi, ya ta zikiri, ya ta salatul fatihi dan albarkacin annabi.
الله سلم.
Shi abin da Shehu ya roƙa kenan, saboda muhimmancin wannan shi sa ya ce faƙira one by one a bi yaranmu a wadata su.
الله أكبر.
Na'am.
ونج جميع المؤمنين من ابتلى.
Ka tserar da duka dan mumini daga barin ibtila'inka.
ترقيهم يا ربي
Ka ɗaukaka su ya Ubangiji Allah da godiya, ka ni'imta su mumine kuma ka ba su ikon gode maka.
بالشكر دائما.
Tutur mu zama bayi masu godiya.
فإنك ملجأ العاجزين
Hakika Allah kai ne mafakan nan na gajiyayyu, magirmaman su mai girmama su da ɗaukaka su.
مجللا. يا ربي
Ya Ubangiji Allah,
يا من جنده الدهر غالب.
ya wannan da rundunarsa matuƙar zamani su ne masu rinjaye. Wa inna jundana lahumul galibun, wa inna jundana lahumul galib, kataballahu la'aghlibanna ana.
ولو ضعفت آراؤهم
Ara'uhum, ko da ra'ayoyinsu ta yi rauni, ya abun buri Allah ka taimake su ka ɗaukaka su.
يا مؤملا لك الحمد
Jinsin yabo ya tabbata gare ka da godiya, abin dawamarwa kuma tutur.
والشكر المسرمد دائما. فلم يحش من يلجأ إليك توكلا.
Wanda duk ya fake zuwa gare ka yana mai tawakkuli, lam ya kashe babu yana jin tsoron komai.
صلاة وتسليم
Salati da taslimi na Allah ya tabbata a bisa ɗa Ahmadu da alaye da sahabbai da duk wanda ya kasance ban mu
على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا مرسلا
da wanda ya kasance abin sadarwa da mu ko mursala, abin aikowa na daga manzanni.
مرسلا.
Na'am.
حرف الحاء.
Na'am.
هوى المصطفى المختار خالط مضمري وكلي وجزئي فوسري ومظهري.
Na'am.
إذا ضاء ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنظري، وأذكره عند الأغاني وإذ حلا مذاق فهو أمري مذاقي ومسكري، وأذكره عند البلاء ونقيضه، وأذكره في غيبتي مثل مهدري، وأذكره عند الحبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المقدر، ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه مدثر. مرادي كون المصطفى عين عينه وإلا فموتي فيه شوقا لأنصري. ولولا امتزاز في الجنان بنوره لما هل نهر الخلد كل مبصر. وليت رسول الله كان مسعرا لبرحم نارا خالدا كل مسعر.
وليتي كالسبطين إذ لين فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفري، وليتي أكون اليوم تربة نعله، وليتي أرى كل الأمين المبشر، وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كأس للبشير المنور. أؤلل نفسي بالوصال فأله يجود بوصل للرفيق المحرر. صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر.
Mubattare. Na'am.
حرف الهاء.
Harafin ha'i Shehu ya ce.
هوى المصطفى المختار خالط مضمري.
Soyayyen nan na abin zaɓin Allah ya cakuɗantu da lamiri na shine zuciyata.
وكلي.
Ya cakuɗantu da dukkanina. Ya cakuɗantu da jiz'in jiz'in jikina san manzon Allah.
وجزئي. فهو سري.
Kai san manzon Allah shine sirri na ɓuya na san manzon Allah.
ومظهري.
Wa mazhari da mabayyana ta shine san manzon Allah.
إذا ضاء ضوء البدر.
Badari idan wato ainihin hasken wata ya haskaka.
ملت لذكره.
Ni ko in yi sai in karkata li zikirihi zuwa ambatan manzon Allah yayin da wata ya haske ya bau abin sha'awa. Kawai sai in kama ambatan manzon Allah. Dan na san wannan hasken na wata ba abin da ya bashi wannan hasken sai soyayya da ambatan manzon Allah. To duk musulmin da ya yarda da manzon Allah, annabin Allah ne, Allah ya fi son sa sama da kowa. Kuma in ka so shi za ka samu alherin Allah. To kai ta salati ga annabi, kai ta riko da sunnoninsa, kai ta koyi da shi, ka so shi, ka so shi, sai ka ga Allah ya baka komai.
الله أكبر.
Kar ka ga wani abu wajen wani ka damu, oh koma kama annabi ya ambato shi. Shehu yake gaya mana, idza da'a dawul badari miltu li zikrihi, ban wata kushe duk abin da ka gani ko farcen susa ne daga annabi Muhammadu.
ملت لذكره صلى الله عليه
Da ka so ka gani kana so kar ka damu, ambaci annabi koma wajensa sai Allah ya baka.
وسلم.
Na'am.
وأذكره في كل مرأى.
Ina ambaton manzo Allah cikin dukkanin abin gani da kuma wato ainihin abin ganin, duk abin da yake gani da abin da zan ko menene ina ambaton manzo Allah cikinsa.
ومنظري. وأذكره عند الأغاني.
Ina ambaton manzo Allah nan ga kyawawan mataye masu waƙa.
وإذ حلا.
Ko da dai wato abu ya yi daɗi ko me na ɗanɗanawa kuma in na ji sai in ambaci manzon Allah in tuna shi. Yayin da masu waƙa suke waƙa ana kaɗawa ana buɗa ana rawa, ka ji abin kar cikin rai ce kawai sai in tuna manzon Allah sai in ambaco in yabe shi nema shine daɗinmu shine waƙarmu.
وإذ حلا مذاق.
Wai su alama zaƙun yayin da kuma abin ɗanɗano ya yi daɗi, sana ji daɗin abin sai in ambaci manzo Allah.
فهو أمري.
Shi ne rayuwata, maɗanɗanata, soyayya da ambatan manzo Allah.
مذاقي.
Wa muskiri mai sa ni maye na bugu shi ne ambatan manzo Allah.
ومسكري. وأذكره عند البلاء.
Ina ambatan manzo Allah yayin da bala'i. Da kishiyar bala'i shine dira alkhairi da samun wata wacce sai in ambaci manzo Allah sai abin ya ƙaru.
ونقيضه. صلى الله عليه وسلم.
Shi ko bala'i in ya dira aka ambaci annabi sai bala'in ya tashi ya kauce. Na'am.
وأذكره
Ina ambatan manzo Allah cikin fakuwata bana nan annabi nake ambato.
في غيبتي مثل محضري.
Misalin mahadarta ta ina nan annabi Muhammadu dai nake ambato.
وأذكره عند الحبيب.
Ina ambaton manzo Allah nan ga masoyi dan uwa mai son manzon Allah. Ina haɗe da dan uwa na Alul Fairati munar kakku cikin manzo Allah, ambaton manzo Allah kawai.
صلى
Ka gani?
ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المكدر.
Ban zama ina manci ambaton manzon Allah ba nan da haɗuwata da wato ainihin ajinabi ba masoyi ba, ba ɗan harkanmu ba, almukaddari abun gurɓatawa rai, wanda suke cewa abu kaza ba na annabi ba ne, ko an ambace shi yayi yawa ko kuma an shaddada. To kai haffafa, mu dai mun shaddada ko muna ci gaba da shaddadawa. Allah ka ƙara ba mu ikon shaddada. To ko na haɗu da irin waɗannan Wato bara gurbin ba na mancewa da ambaton manzo Allah shine ake so mutum almajiran Shehu Ibrahim duka mu zama kamar Shehu Ibrahim. Inda dan muke manzo Allah.
Sallallahu.
In ɗan ɗariƙa ne kai, inda duk kake batijani ɗan ɗariƙa ba ɓoye-ɓoye. Yawwa, kana ɓoyewa ka fita ba ka ciki ba ka so. Saboda haka annabi kawai. Inda duk ka juya manzon Allah. Gaban kowa annabi Muhammadu.
ولست أرى مستحسنا.
Ni ban zamanto ban ji Shehu ina ganin abin kyautatawa.
غير وجهه.
Wani fuskar nan na manzo Allah.
فليس جمال.
Babu wani kyawu.
غير وجه المدثر.
Wani fuskar nan na mai lullubi sallallahu alaihi wasallama.
مرادي كون المصطفى.
Muradi na daga cikin bururukan shi kasancewa ta abin zaɓen Allah in zama shi. Ya kuma zama.
الحمد لله. أين عينه.
Ainihin ainihin manzon Allah saboda tsananin tsabar so.
وإلا.
In ba haka ba.
فموتي فيه.
Mutuwata a cikinsa shine mutuwata a cikinsa shine abin nema na.
شوقا لأنصري.
Domin shauki ga asalina. Domin shauki ga asalina shine kaga a nan ba sai an tona ba. To menene wani asali ne Shehu zai so a ce ya mutu cikin shauƙin? Ba ban san Allah ba. To ko ka tona ko kar ka tona nan ka san Shehu yana da alaka da nasaba da annabi. Shauƙan li'unsiri. A duba a wani irin asali unsur al'asal. To ni in zama ni ne gundari, kaga tunda yana cikin asalin ai shi ne ɗin. Falal warisi misali malil maurus alwaladu sirru abihi. To wannan shauƙan li'unsirin ce muka fassara ta suke cewa wai me muke nufi, Shehu sharifi ne? To yanzu kai in kana son bawa da Allah aka ce maka wannan jikan annabi ne misali, ko kai baka sani wai ka ji wani ya ce kai wani ai sharifi ne, in dai kana son sa ka ce ba haka ba? Ko a hanya ka ga bawa in kana son sa ba sai ka so a ce jikan annabi ba ne? Balle Shehu.
Yes.
Ka san ƙiyayyar ce. Wai wai to in tona nasaba za mu yi, Allah na tuba, ba mutum sai ya sha mamaki ba.
Shehu.
Wani abun kai kana kallon sa ka san ba, amma bar kirgan nasaba wani dan wani dan wani, a bar wannan ma. Kawai dubi bawa ma, ka dubi yadda Allah ya masa.
Saboda Allah.
Dan Allah dan annabi abin da aka yi za a kai wani gida ba gidan annabi ba. Gidan wa aka taba kai irin Shehu? Kai sai an ce maka. Kuma mun fitar da abin nan an faɗa. Wani abin mamaki. A Shehu Garmawi na ji kana zancen wai ko da dai shi kenan dai.
Shehu.
Ka sani al'ada ba na raddi. Sai dai ba da karatu. Wannan ana ma a daina ba da raddi. Kawai ilmantarwa mai karatu dai kawai. Kai dai tankwashe gaban malam ai dai karatu. Shi ne kawai muradin. Kuma abubuwan dama kamar yadda nake faɗa guda huɗu ne ko? Na farko shauƙi, soyayya. Kishiyarsa ƙiyayya ko hasada. Abu na uku kuma can nan biyu can biyu. Can kuma inkari, ɗan uwansa tasalimi. To mu abin da Allah ya ba mu shauƙi a nan ɓangaren ba ruwanmu da ƙiyayya ko hasada. Duk wanda Allah yi wa falala mun yarda mun bi muna so.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi ko da ragon gidana Allah ya ɗaukaka bin sa nake.
Shehu.
Balle Shehu Ibrahim.
La ilaha illallah.
Shi sa kullum nake cewa muna gode Allah, iyayenmu ne farkon farkon ganin Shehu kuma suka bi suka yarda. Sun kai ko'ina amma suka dawo suka bi suka ga abun alfaharinsu yau su ne suke tare da mai zamani da komai da ijazozin duk suka ajiye aka karɓi nasa da ita su aka cika. Kullum muna gode musu. Da Allah bai sa sun ga asalinsu ba ko girmansu ko shekarunsu sun ƙi bi. A'a, bi suka yi. Da suka bin kuma sai ga mu muna fantamawa.
Shehu.
Duk karatun ubanka in ya ƙi bi wallahi sai ka ci wuya. Ba wani kace na ce.
Kuma ga Shehu Ibrahim da babban karama saboda gadansa da manzon Allah. Har da wanda suka yi ƙaryar bin suka laɓe suka ɓoye suka ɓoye abin. Ka ɗauka komai daidai ne, duk wannan discipline ɗin sai da ya bi su. Saboda haka kawai babban abin da ya fi dacewa ga mumini kawai ya zamanto mai gaskiya, ya zamanto kuma wato adali, shine da kaga gaskiya ka bi. Amma in kaga gaskiya ka ƙi bi, girman kai kenan. Ka yi girman kai, la yadkhulul jannata man fi qalbihi misqalu zarratin min kibri. To a bi maka ka zo ka bi shine babban nasara. Saboda haka Shehu radiyallahu anhu babu bincike. Kuma can ma yana cewa kafanin tisabi lin nabiyyi wa hizbihi iza iftakharu yawman kafani bihi fakhara. Yanzu nan bai ambaci nasaba ba. To an san baban Shehu nasabarsa zuwa Uqbatu ɗan Nafi'i, sahabin annabi ne, ba jama'ar annabi kenan ba. Intisabi lin nabi, kuma jinginantuwa ta ga annabi. Wane ne annabi? Menene jinginuwa da shi? Da ya ce kafanin tisabi lin nabiyyi wa hizbihi. To ka je ka duba nasabar babarsa, ta jingina ita kuma. To saboda haka manyan bayin Allah a cikin al'umma, wani ma baya gane shi jikan annabin ne sai ran da zai bar duniya, mutum da kankin kansa. Don haka mu abin da muka gada muka gani wajen su malam babba, duk wanda ya jingina ga annabi ko ba mu tabbatar ba, kawai mu mun yarda. Za ka kore wa annabi yaransa ne? Yanzu ka zo gida ka samu mutum da 'ya'yansa duka kore su fata-fata kai musu, kuma suna fita bayan gida daji ne a fito ana neman su. Kakansu zai ji daɗi? To Allah ka gyara. To saboda haka Shehu ya ce in mutu da saubin shauƙi ga asalina shine cikan muradina. Na'am. Allah ya ba mu.